الدموع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل، وبكى الفؤاد العشق حين تضرع.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. ‘Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ya gabata, wannan shiri namu mai albarka da muke gabatarwa mai taken Qurratu Ainil Mu'mini, farin cikin mumini, a yau za mu ɗora wannan sati bayan abin da ya gabata na bayanin haƙoƙi na iyaye, haƙoƙin miji da mata, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin miji akan matarsa. A yau za mu ɗora akan abin da ya shafi bayani akan ‘ya'ya. Kamar yadda muka sani, bayaninmu na baya ya taɓo yadda za a zaɓi mata da yadda za a zaɓi miji domin samar da ɗa na gari. To, in muka gangaro akan maganar ɗa a yanzu, za mu ga cewa alhamdulillah, shi kam ɗa ni'ima ne. ‘Ya'ya ni'ima ce da Allah kan baiwa bawansa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yahbu liman yasha'u inatha wa yahbu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wannan muka duba, wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala yakan ba wanda ya so ‘ya'ya mata zalla, ko ya ba shi ‘ya'ya maza zalla, ko kuma ya gauraya masa maza da mata. Hikima ce ta Ubangiji, baiwa ce, ya kira ‘ya'ya arziki ga wanda ya ba su. Wannan arziki da wannan ni'ima lallai ba za ta zama sasakai ba, dole zai zama akwai tsari da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa wanda za a kula da wannan ni'ima domin a ci gajiyarta. Daga cikin abin da muka yi bayani a baya shine cewa ƙurrata ainul mu'mini, farin cikin mumini shine ya sami mata ta gari, ko mata ta sami miji na gari, ko kuma su sami ɗa na gari, wato waladun salihun yad'u lahum, ɗa na gari wanda zai riƙa masu addu'a. Wato ainihin in muka duba ya za a sami wannan ɗa na gari, to lallai zai buƙaci wasu haƙoƙi da za a bashi kafin ya zama wannan ɗa na gari ɗin. Shi kam yaro akan ɗauki kulawa da shi tun daga matakin kasancewarsa a cikin mahaifiya har zuwa haihuwarsa, renonsa, shayar da shi har ya kai ga lokacin munzalin girma. Duka wannan lokaci akwai haƙƙi da yake rataye a kansa wanda za a bashi. To in muka duba waɗannan haƙoƙi, haƙƙi na farko babba muhimmi wanda mahaifi da mahaifiya za su lura da shi domin su sami ɗa na gari shi ne ƙoƙarin zaɓa masa mahaifiya ta gari, zaɓa masa mahaifiya saliha wacce take za ta zama uwa ta gari a gare shi. Hakanan ita ma mahaifiya ta ƙoƙarin zaɓa masa mahaifi na gari. Wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙin ɗa wanda iyaye za su lura da shi tun kafin su fara tunanin samun ɗansu. Daga cikin haƙoƙi na ɗa wanda za a bashi domin ya zama ɗa na gari, ya zama sanyin ido wato ga mahaifansa, ya zama farin ciki ga mahaifa bayan haihuwarsa, shine yi masa abin da ake ce mata haniki. Wato bayan haihuwarsa an wanke shi, to akwai buƙatar a sami dabino a tattauna gwargwadon yadda ya dace, sannan a sa masa, a shafa masa a harshensa, a bakinsa a hankali har ya zan shi ne farkon abin da za shi cikin cikinsa. Wannan yin hakan ya samo asali da tushe daga 'ya'yan sahabbai.
Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa lokacin da ka haifa mani yaro, na ɗauke shi na kai shi wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya karɓe shi, ya sanya masa suna Ibrahim, sannan ya sami dabino ya tattauna, ya sa masa a bakinsa, ya yi masa addu'a ta fatan Allah ya masa albarka, sannan ya miƙa mani shi. To in muka duba a nan, ashe kenan ya zama sunna an maka haihuwa, abu na farko bayan wanke yaro, to a yi masa wannan, a sami dabino. In bai samu ba, malamai suka ce a sami abu mai kama da dabinon, ma'ana mai zaƙi kenan. Malamai sun faɗi hikimar yin wannan tahaniki ɗin. Daga ciki shine cewa yakan ƙarfafa ma yaro wato ainihin bakinsa da yadda zai sami ƙarfi na iya tsotson nonon mahaifiyarsa farkon farawa. Sannan kuma abin da dabino ke ƙunshe da shi na amfani a jikin ɗan adam, nan ma zai masa amfani bayan zuwansa duniya kafin ya fara tsotson nonon mahaifiyarsa. Har wa yau malamai sun ce an so ya kasance wanda zai wannan tahanikin, wato sa masa wannan dabinon, ya zama mutum ne na gari salihi ko kuma mata ce ta gari saliha. Kada ya zama domin ana fatan ya zama samun dacewa na yi masa wannan tahanikin, ma'ana kenan sai an zaɓi wanda zai yi, ba kowa ba. Bayan nan, daga cikin abin da za a yi la'akari na haƙƙin ɗa daga zuwansa duniya shine sama masa suna kyakkyawa da sanya masa suna mai daɗi, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahabba asma'ikum ilallah azza wa jalla Abdurrahman wa Abdullah. Kinan cikin sunaye da ya kamata a sanya ma yaro, to a sami suna mai asali, mai tushe, suna mai daɗi. Suna mafi kyau, mafi daɗi shine wanda ke nuna bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan ya mace ita ma a sami suna mai daɗi a sa mata daga cikin irin sunaye na wato matan sahabbai da 'ya'yansu. A yau wani lokaci ya zo na irin yanayi da akan samu iyaye suna ƙoƙarin su sama 'ya'yansu sunaye da sunan yayi ko kuma burgewa, sunan da zaka ji na ɗauke da wata irin ma'ana da ba mai gane ta. A ji ana sanya ma 'ya ko ɗa wani irin suna wanda yake furta sunan a baki ma yakan yi ma iyaye wahala, balle wani daban. To sai mu yi hattara, yana daga cikin haƙƙin ɗa zaɓa masa suna kyakkyawa, sunan da ya dace. Kuma yana daga cikin haƙƙinsa a nisanci sanya masa mummunan suna, kamar yadda aka samu manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya canza ma ‘ya'yan sahabbai sunaye da yawa. Akwai wanda ya same shi sunan Shaharb, ma'ana yaƙi, ya canza masa suna da Silm. Akwai wanda ya same ta da suna Asiya, ma'ana mai saɓo kenan, ya canza mata suna da Jamila. Saboda haka ashe kenan suna muhimmi yana da kyau. Amma yau sai ya zama matasanmu da 'ya'yanmu abin ma ya tsallake, sai ka ga matashi ya canza ma kansa suna, ya lanƙaba ma kansa suna na wani kafiri na duniya, na wani ɗan ƙwallo ko na wani can wanda yake sunan nan nashi suna ne na kafirci, shi kan shi mai sunan kafiri ne. A'a, shi dai ya ji sunan ne kawai daga cikin ƙwararru ko shahararru na 'yan wato na masu ƙwallo na duniya. Wannan sai mu hattara, mu nisanci laƙaba ma 'ya'yanmu ko kuma mu ƙi, wato mu nisanci a gaya mana sunan da bai dace ba. Har wa yau yana daga cikin abin da za a ɗauka haƙƙin yaro tun yana ƙarami har girmansa, ciyar da shi da halal, shayar da shi halal, da sanya masa tufafi na halal. In muka dubi wato isar wanda yake annabi ya ba da labari, yana ɗaga hannu sama yana addu'a, yana ya rabbi ya rab, wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram Fa anna yustajabu lah. Wato ainihin yaran da tun can farko ainihin abincinsa haram, abin shansa haram, an ciyar da shi can a baya ma iyayensa da haram, yana ɗaga hannu yana addu'a, Allah ka karɓa man. Annabi ya ce za a karɓa masa? Ashe kenan yana daga cikin haƙƙin yaro a gina jikinsa da halal tun yana cikin mahaifiya, uwar ya zan halal take ci, baban yana kawo halal. Haka in yi zo duniya abin da zai ci zama halal, abin da zai sha halal. A nisanci ba ‘ya'ya abubuwa na haram yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo gurɓacewar tarbiyya da lalacewar ‘ya'ya a yau. Yaro ya tashi ya zama wani iri daban, ya zama fanɗararre, kangararre, saboda ya cika cikinsa da haram, wato haramun. Hakanan tufafinsa haramun. Saboda haka wajibi ne ya zama iyaye sun ciyar da 'ya'yansu kuma ciyarwa ta halal. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum zunubi babba ya tozartar da wanda yake ƙarƙashinsa, wanda yake haƙƙin kulawarsa tana kansa. A yau ana samun iyaye wanda za ka ga sun haifi 'ya'ya sun watsar, sun ba su suna tangaririya, musamman a ƙasashenmu na Afirka, a tura su wai da sunan ainihin karatu, su tafi da suna barace-barace. Uba bai san cin su, bai san shan su ba, bai san wurin kwanan su ba, bai san faɗi tashin su ba. Daga can za su koyi wasu halayen na banza, daga nan za su lalace, yaran su shiga wani hali na daban. Wajibi iyaye su gane wannan, kuma wajibi su ba 'ya'yansu haƙƙinsu. Har wa yau yana daga cikin abin da za mu kira shi haƙƙi ga 'ya'ya tun daga farkon zuwansu duniya shine ba su reno mai kyau da danƙa su reno hannun wanda zai masu tarbiyya mai kyau, da ba su ilimi, ilimi mai amfani, da ba su tarbiyya, tarbiyya mai amfani. A wannan janibin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawunanku da ahalinku, iyalanku sun haɗa matanku da ‘ya'yanku kenan, daga wata irin wuta ta musamman wacce makamacinta shine mutane da duwatsu. Yanzu ka sami yara, ka sami ɗa tun daga reno, yaro yana shekara 3 an miƙa shi reno makarantar da take ba ta musulmi ba, a gida an ɗauko mai renonsa, ita kanta ba musulma ba, ba mai tarbiyya ba, komai ita za ta yi mashi, ita za ta yi mashi komai, yana tare da ita, ya kwanta tare da ita, ya tashi tare da ita, ta bashi komai. Saboda haka tausayi da ake samu tsakanin mahaifiya da yaro ko yarinya sai ya zama duk babu shi. Yaron bai san kowa ba sai nani ko kuma ainihin wannan wacce ake ɗaukowa a danƙa da sunan ita ce mai reno. Sai mu yi ƙoƙari mu gane mahaifiya abin da za ki ma ɗankin nan na kula da shi da kanki ibada ce, za ki sami lada, kuma za a sami rahama da jin ƙai tsakaninki da shi, za a sami ƙauna wacce za ta samu tsakaninku. Amma kin haifa kin watsar, kin bari ke sai dai komai a maki, ke ba za ki ba da kanki, wannan kuskure ne. Daga cikin abin da yake haƙƙi na yara da 'ya'ya in sun ɗaga sun kai shekaru na munzalin umartar su da sallah shine a umarce su, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nuna mana irin haƙƙi na ainihin 'ya'ya da abin da ya kamata a ba su. To ana nuna man lokaci da yadda lokaci yake, wato ainihin za mu tsaya a nan. Darasi na gaba, halkan mu ta gaba, sati na gaba za mu ɗora akan abin da ya shafi haƙƙin 'ya'ya da abin da ya shafi wato tarbiyyarsu da abin da yake wajibi a kansu. Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi na 'ya'yanmu da abin da ke kanmu na tarbiyya. Wannan hadisi darasinmu na gaba zan kawo mana shi da abin da yake ƙunshi cikin hadisin bi iznillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رباه إن القلب أبكى الأدمع ندما على ما فات حين تورع، فخشعت خوفا من رحيم عادل وبكى.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.